As a treasurer. Awal Dakta. Awal Dakta. Muhammad Abdullahi wanda aka fi sani da Gadi. S Officio 2. Yusuf Mai Shayi as a elder. Yusuf Mai Shayi daga mazaɓar ƙauyen Alu.
Allah ya taya riƙo.
Organizing secretary shine Awal S Yahaya, shine Awal Doctor. A madadin wancan Muhammad Awal wanda yake a mazaunin treasurer. Sani Alga. Sani Alga auditor. Sai Umar Adamu, Umar sai Kakosh daga mazaɓar ƙauyen Alu. Sai Kakosh.
Zuciya ta jagoran
Sani Usaini. Sani Usaini youth leader. Saminu Usaini. Saminu Usaini yana kusa, ya kamata ya shigo wannan fili mai albarka. Yasir Salisu. Yasir Salisu. PRO2. Ban ga Yasir ba. Kwankwasiya. Kwankwasiya. Yasir Salisu. Mutane ba su ganka ba, ya kamata ka shigo wannan fili. Sai Nura Professor. Nura Professor, dattijan ƙungiya, elder chairman na ƙungiya, tsohon ɗan gwagwarmaya, tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa, tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa a wajen dogon zamani da ya wuce.
Kuma Alawa irin ta da.
Shine Alawa irin ta da, tabbas. Nura Professor. Akwai Malam Sani Elda yana nan baya a zaune, ya kamata ya fito domin gabatar da shi a gurin wannan. Amma Sani Elda na wannan ciyama.
Allah ya taya riƙo.
To Allah ya taya riƙo. Wannan su ne shugabanni na Alƙiblar Kwankwaso Youth Forum, wadda take wakiltar jihar Kano, take wakiltar Tarauni Local Government. Allah ya shige mana gaba, Allah ya mana jagora.
Amin.
Akwai sauran 'yan kungiyoyi da suka halarci wannan taro, mana musu barka da zuwa. Akwai wakilan 'yan takarkaru kafin 'yan takarkaru su ƙaraso, su ma muna musu barka da zuwa. Akwai ciyamomin Kwankwasiya waɗanda suka samu halarta, Allah muna musu barka da zuwa. Sannan kai tsaye za mu ɗan fara gabatar da ciyaman domin ya ɗan yi takaitaccen bayani game da ita wannan ƙungiya mai albarka. Shine ciyaman Ɗan Bayero Lemo.
To kowa ya koma wajen sai zauna, sai a ba mutumin da zai magana wuri.
Shirin na Allah ne mulkin jiran mu ya ɓulla. Mutan ƙasa ni a ta nuna ba za mu ci tuwon mu baya ba. Gadon kaya duk wanda ya hauka.
Kwankwasiya!
Amana!
Kwankwasiya!
Amana!
Najeriya!
Allah ya ba Kwankwaso.
Najeriya!
Allah ya ba Kwankwaso.
Kano!
Allah ya ba Abba.
Majalisar Tarayya!
Allah ya ba Yarima.
Majalisar Jiha!
Allah ya ba ADS.
Sanata Kano ta Tsakiya!
Allah ya ba Hanga.
Yau a dubu ƙasa ta Hausa ba yau da ba ga magauta gamji bai iya faɗa da kowa ba.
Sai dai Allah ka firgitar da yan banza. Ga uban maza gogar kowa ta baka sai maza. Saka gaban ka inda kake so jika na sana ɗan Musa. Miki yake hango nesa sauran maza su hango ba. Da kata an kashe shago.
Sannan muna yi wa ƙungiyoyi barka da zuwa. Akwai Kwankwasiya Reporters, akwai Door to Door, kuma muna yi musu barka da zuwa. Akwai wannan ƙungiya wacce take a mazaɓar ƙauyen Alu. Sannan muna yi wa dattijanmu da suka zo, Alhaji Sani Kafinta, muna yi masa barka da zuwa. Sannan human leader da suka samu halarta wannan waje, su ma muna yi musu barka da zuwa. Allah ya mai da kowa gidansa lafiya.
Amin, amin. Allah ya ƙara musu lafiya.
Muna gidan jakadan yaƙi mai yi garkuwa gyara. Gangaren ake.
Muna yi wa mai manzon ƙwaila barka da zuwa.
Zuma gida ta kan hanya muka ce ki ba yara. Inda ma duk ya wuce.
Akwai ƙungiyar Idaniyar Kwankwasiya, ita ma ta samu halartar zuwa wannan waje, muna yi musu barka da zuwa. Akwai
Yana tsaye ce musu wane wuyan sayan kauri. Ƙarshe na Madugu ɗan Musa ba dai maki da hannu ba. Kano mana da Abba Kabir Yusuf da shi da Deputy Comrade Aminu shekarar ta zo. Honorable Abdullahi.
Muna yi wa ƙungiyar Hannun Dasawa barka da zuwa. Sannan muna yi wa ƙungiyar Unguwa Uku Gangaren Kwandila Youth Forum, wadda ita ma ta samu damar halartar wannan taro. Sannan akwai Honorable Kabiru Zanzana, muna yi masa barka da zuwa. Sannan daɗin daɗawa akwai sarkin yaƙin Sunkuru Alhaji Ali, muna yi masa barka da zuwa daga mazaɓar ƙauyen Alu.
Akwai Honorable Mai Taya, kai ma muna maka barka da zuwa.
Honorable Chairman Mai Taya. Alhaji Abdulrahman, muna yi maka barka da zuwa, Allah kuma ya saka da alkhairi. Kwankwasiya mutunci ya fi kuɗi. Sun ba da gudunmawa sosai a ƙaramar hukumar Tarauni, su ma muna yi musu barka da zuwa. Ƙungiyar Royal Awareness, su ma muna yi musu barka da zuwa. A gurguje za mu kira ɗan Bayero Lebo domin ya shigo ya gabatar da takaitaccen tarihin wannan ƙungiya da kuma gajerun ayyukanta, wadda ba sai an shiga da zurfi ba, domin mutane su san irin aikace-aikacen da wannan ƙungiya take gabatarwa. Alhaji Ya'u Jafar, muna yi maka barka da zuwa. Muna yi kowa da kowa barka da zuwa, wanda ma bai ji sunansa ba daga mazaɓar ƙauyen Alu Kwamarat. Muna yi muku barka da zuwa.
Ni maganar Abba na kowa a Kano.
Ciyaman ɗan Bayero Lebo zai ɗan yi mana takaitaccen bayani game da ƙungiya.
Abba na mata da maza kowa ya
Ciyaman ɗan Bayero Lebo.
Abba na dattijai da matasa mun hau ɗamara. Abba Kanawa mun shirya kuma mun za mu tara. Zaɓe a Kano da ɓarayin ƙuri'u za mu kara. Alhaji Munzali da Bazau tafiyar ta shahara. Kowa ya kaɗe ƙuri'a babu sake babu jira.
Gida.
Ya jarin gwamnati dole Kano ta haƙura. Ko ku fito ko ku
Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wannan ƙungiya mai albarka ta Unguwa Uku Tarauni Local Government, wacce take gare shida a kusan Kano State, tana wa kowa da kowa barka da zuwa. Wannan ƙungiya an ƙirƙire ta kusan shekara 5 kenan da ƙirƙirar ta, kuma aiki take akan harkar tafiyar Kwankwasiya babu dare babu rana. A kowane lokaci wannan ƙungiya takan taimaka wa marayu a cikinsu, takan taimaka wa matasa yayin da abin ya taso, takan yi iya ƙoƙarinta domin ta ga cewa ta taimaka wa matasa. Wannan ƙungiya mai albarka A kowane lokaci lungu da saƙo take bi domin ta tabbatar da cewar mun samu nasara a cikin zaɓen da za mu shiga a 2023. Gaisuwa ta musamman ga Alhaji Ɗan Birni, ciyaman da Allah kuɗan. Kafin ya zama ciyaman ɗinmu yake iya ƙoƙarinsa da kuɗinsa da lafiyarsa yake ba da wannan gudunmawa domin ci gaban jam'iyyar NNPP da alamar kayan daɗi. Muna godiya da irin wannan gudunmawa da yake bamu babu dare babu rana. Muna godiya da matasa na unguwa uku cikin gari wayanda suke bamu goyon baya a kowane lokaci idan muka tashi buƙatar su. Ga zaɓe yana zuwa, lokacin da ya kamata mu jajirce. Jajircewar nan ki magayi kowa yana ji a jikinsa. Babu gida, gidanka yau in kana tunani kana ci, to yau fa abin ya kai intaha. Kana ji kana gani kuɗinka ne ya fi ƙarfinka. Kira ga 'yan uwana iyayenmu mata, kira ga babbar irin wannan gudunmawa da kuke bayarwa a kowane lokaci. Muna kiran ku da ku shiga gida-gida domin sanarwa da 'yan uwanku mata halin da ake ciki, cewar yanzu masu gidaje in za su fito sai da kaka na kaye, sai da yaya za a yi a ciyar da gidan. Da haka yana da kyau ana bi gida-gida ana karɓar katunan ku, ana cewa da ku za a ba ku 1000 ko kuma za a ba ku naira 2000. Don an ba ku fata rana ɗaya ce. In kuka karɓa, to kuma za ku zo ku sa mazajen ku a cikin masifa ta shekara 8 ko shekara 4.
Sosai.
Tunda kuwa wannan hali da muka samu kanmu yanzu an riga an karkata kanku mata. Ku ake bi gida-gida, ake zuwa ake karɓar kuri'o'inku, kuma ana kiran ku taro, ana ba ku naira 2000, 3000, wai ana cewa da ku har ma ana ba ku wata dama a ce wai ga wani fom wai ku cike, wai in kun cike za a ba ku jari ko kuma za a ɗauke ku aiki. To duk ƙarya ne. Wannan gwamnatin ba wani propaganda ne a harkar ta, ba kuma wani gudunmuwa da za ta bayar illa kira ga 'yan uwanmu mata, mu yi ƙoƙari mu kawo canji. Canjin nan ba zai yiwu ba sai mun dawo mun zaɓi Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Ya yi an gani, kuma shi ba wai faɗa ike ce zai yi ba. Kowa ya riga ya san irin gudunmuwar da Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso yake bayarwa. Ya sani cewar yanzu kuma ga wata dama wacce muke kira Allah ya bamu wannan damar domin Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso izo ya ƙaddamar da ayyuka na ci gaba. Harkar ilimi gashi yanzu ta fi ƙarfinmu. Harkar lafiya in ka je asibitoci dukkanin su sun fi ƙarfinmu. Harkar abincin da za a ci gashi a halin da ake ciki. Da aka kira ga 'yan uwanmu mata da matasa. Akwai rana ƙin dillanci. Akwai ranar da za mu raba gari. Ranar da za mu raba gari da waɗannan mutanen shine ga mu a nan filin makaranta. Nan filin makaranta shine za mu yi gudun ya da ƙanin wani.
Sosai.
Amma in Allah ya so ya yadda, bijahi Rasulullahi mu za mu tubur mu sasa filin nan.
Insha Allah.
Bijahi Rasulullahi sai mun ba su kunya, sai mun ba su kashi.
Insha Allah.
Muna da shugabanni jajirtattu, shugabanni irin sai tsohon kansila kuma jagora a ƙaramar hukumar Tarauni kuma jagora unguwa ku cikin gari, shine Honorable Labaran, shine yake ba da gudunmawa. Duk inda ka ganshi zaka ga Abba Gida Gida, kuma zaka ganshi a bayan Abba Gida Gida. To da haka kowane lokaci muna kira da yan uwa da abokan arziki da su zo su karɓi wannan tafiya ta NNPP, mu zo mu ba mu gudu tare mu tsira tare. Dan Allah da Annabi, iyayenmu mata, duk abin da za a yi muku a zo a ce da ku za a yaudare ku, ku yi ƙoƙari ku kawo ƙarshen wannan abu. Jama'a, assalamu alaikum. Muna wa kowa da kowa, Allah ya mai da kowa da kowa gidansa lafiya, a huta lafiya. Shugabanninmu Alhaji Labaran, na ga ya ƙara so, Allah ya ƙara lafiya, Allah ya ƙara lafiya da jajircewa da ba da gudunmawa.
Amin.
Assalamu alaikum. Sai an jima.
NNPP.
Sabuwar Najeriya.
NNPP.
Sabuwar Najeriya.
Kwankwasiya.
Amana.
Kwankwasiya Kamar ba mutane a wajen ba.
Amana.
Kamar ba mutane a wajen ba. Kwankwasiya Kwankwasiya Amana.
Amana.
Muna yi wa Yusuf ɗan Malam barka da zuwa. Ƙungiyar Kwankwasiya Mobilization ta ƙaramar hukumar Tarauni, muna yi mata barka da zuwa. Kwankwasiya Grassroots Youth Movement, muna yi musu barka da zuwa. A gida muna yi wa Kwankwasiya Lion Heart, muna yi musu barka da zuwa wannan waje mai albarka. Matasanmu da suka samu damar halarta duka, muna yi wa kowa barka da zuwa. Amma a taƙaice muna da ɗan jan hankali da za mu gabatarwa. Kwankwasiya Youth Forum, muna yi musu barka da zuwa wannan waje. A taƙaice muna yi wa kowa barka da zuwa. Sai dai ɗan ƙarin jan hankali da za mu yi wa jama'a, kamar yadda ciyaman ya gabatar, ya kamata matasa da mata da dukkan wanda yake cikin wannan tsari na Kwankwasiya ya ƙara zage dantse domin mu kai waɗannan mutanen marasa daraja ƙasa. Ya kamata mu ƙara zage dantse a kan aikin da muke gabatarwa yanzu. A shiga lungu da saƙo domin a fito da waɗanda suka yi bacci domin su farka, a ci gaba da aikace-aikace domin kaiwa gaci. Muna yawan mataimakin ciyaman Ibrahim Hadiyo domin ya zo ya gabatar da
Sarki wallazi sarki rahamani, kai saka gwani ya Allah. Shi ne mai kowa mai komai, ya Allah, ina roƙon Allah. Ya Allah, samu sa'a. Ya Allah, ba mu rabo. NNPP ce a gaba.
Godiya Sharif Ibrahim Hadiyo, Vice Chairman na wannan ƙungiya mai albarka, Sharif Ibrahim Hadiyo. Vice Chairman Sharif Ibrahim Hadiyo, ko kai bacci ne? Kai tsaye Ibrahim Sharif Hadiyo zai ƙara yi wa manyan baƙi barka da zuwa, sannan da ƙarin haske game da ita karan kanta ƙungiya. Insha Allah.
Su da fama talar su. Yi kumbul kumbul su haka. Su je su yi tallan turmuzi. Mun amince da jam'iyyar mu mai girma, babu doka na kuma babu ja baya. Jam'iyya ce ta tara masu alfarma, ku zo mu damƙe ta amana. Gari gari duka ta haska. Ita kaɗai ta zama tuka ɗauka. Jam'iyya mai kwando. Kayan marmari na ɗaya na canza, na ɗaya na
NNPP.
Sabuwar Najeriya.
NNPP.
Sabuwar Najeriya.
Sabuwar Najeriya.
Ci gaban ƙasa.
Najeriya.
Allah ya ba Kwankwaso.
Najeriya.
Allah ya ba Kwankwaso.
Kano.
Allah ya ba Abba.
Kano Central.
Allah ya ba Hanga.
Majalisar Tarayya.
Allah ya ba Yarima.
Majalisar Jiha.
Allah ya ba ADS. Allah ya ba Kwankwaso.
Yawwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A madadin wannan ƙungiya ta Alƙiblar Kwankwasiya, daga kan shugabanci na ciyaman da sauran mambobi baki ɗaya, muna yi wa ɗaukacin al'umma da suke a wannan wuri masu daraja, tun daga kan shugabanni na local government zuwa jiha, maza da mata, manya da yara, muna yi wa kowa fatan alkhairi. Muna fata yadda kuka zo lafiya, Allah ya mai da ku gida lafiya. Bayan haka, a gurguje saboda yanayi na lokaci, wannan ƙungiya ta Alƙiblar Kwankwaso ƙungiya ce wadda ta ɗauki tsawon lokaci mai yawa tana yi wa tafiyar Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso hidima tare da duk wani memba da ke cikin wannan tsari na Kwankwasiya tun daga 2011, 15, 19 har zuwa yau. Wannan ƙungiya tana ta ɗawainiya da harkokin da suka shafi Kwankwasiya daga sama har ƙasa. Bayan haka, wannan ƙungiya ta samu nasarori da yawa wajen samun nasarar Kwankwasiya, sannan kuma ta gudanar da ayyuka da yawa, musamman wayar da kawuna na mata wajen fahimtar cewa wace jam'iyya ake jiya, wace za a zaɓa, sannan a wacce ake yau, kuma wacce za a zaɓa. Wannan ƙungiya ta yi matuƙar ba da gudunmawa kuma tana ci gaba da bayarwa wajen wayar da kan al'umma wurin zaɓe. Sannan akwai yara, musamman marayu, wanda wannan ƙungiya take tallafa musu da abubuwa da suka shafi kayan karatu lokaci zuwa lokaci. Bayan haka, wannan ƙungiya ta yi ƙoƙari matuƙa da gaske cikin mazaɓu da muke da su wajen shiga da fito da mata a je a yi katin zaɓe. Wannan ƙungiya da shugabancinta sun taka muhimmiyar rawa wajen nuna wa mata muhimmancin a je a yi katin zaɓe. Haka kuma da wannan kati ya fito na zaɓe, wannan ƙungiya ta ci gaba da yin tarurruka musamman da mata akan cewa ya za a yi a je a karɓar musu katunansu, ya za a yi wadda bata san nata ya fito ba a gaya mata cewa lalle ya fito, ta je ta karɓa. Saboda haka wannan ƙungiya ƙungiya ce wadda ta ginu akan ayyuka na Kwankwasiya, wadda aiki na Kwankwasiya shine gwagwarmaya a dare da rana da neman ya za a yi a samu nasara. Muna fata Allah ya bamu nasara, Allah ya taimaki Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, Allah ya bashi shugabancin Najeriya, Allah ya kuma 'yan takarkarinmu da kan gwamna, sanata, rep, Allah ya bamu nasara.
Amin.
Allah ya taimaki wannan tsari.
Amin.
Allah ya mai da ku gida lafiya.
Amin.
Muna godiya, wa salamu alaikum.
Ga tambaya da iyo zan yi ta. Wane ya fara iko zan ta kawo jagoran gaskiya? Wane ya fara single a kan kawo wane ne da ya fara zuwa zan kwato shi? Wane ne mai kishin kan Najeriya? Wane ne mai son Najeriya? Wane ne mai son talakawa a ƙasar nan? Wane ne mai son talakawa? Gaskiya ba mu ba ne, gaskiya ba mu ba ne. Kowa ya san Su fito su yi tallan banzar su haka. Su baro su da fama talar su.
Kwankwasiya Awareness su ma muna musu barka da zuwa. Ciyama mazaɓar ƙauyen Alu, Alhaji Ashiru, muna muku barka da zuwa. Sannan a gurguje akwai Ciyama Rabi Mai Taya, zai ɗan yi a taƙaice ko da minti 2 ne ya ɗan gabatar da bayani game da Kwankwasiya da irin ci gaban da Kwankwasiya ta samu. Rabi Mai Taya.
Yayin ka ake Abba Kabir Yusuf mai nasara. Tsoron ka suke in suka da kai za su fara.
Kwankwasiya!
Amana!
Kwankwasiya!
Amana!
Da baya ji ba. Kwankwasiya!
Amana!
Amana!
Sai ɗan amana!
NNPP!
Sabuwar Najeriya!
NNPP!
Sabuwar Najeriya!
Allah tabbatar mana da ita daga sama har ƙasa.
Amin. Allah ya ba Kwankwaso.
Najeriya!
Allah ya ba Kwankwaso.
Kano!
Allah ya ba Abba.
Kano!
Allah ya ba Abba.
Majalisar Tarayya!
Allah ya ba Yarima.
Hafizu Kawu baya ji. Majalisar Tarayya!
Allah ya ba Yarima.
Majalisar Jiha!
Allah ya ba ADS.
Majalisar Jiha!
Allah ya ba ADS.
Baya ji. Majalisar Jiha!
Allah ya ba ADS. Amin.
Honorable Muktar Yarima, barka da zuwa. Barka da zuwa wannan taro mai albarka. Honorable Member, barka da zuwa wannan taro mai albarka. Honorable Muktar Yarima, barka da zuwa wannan taro mai albarka. Akwai su Bala Hausawa, muna yi wa kowa barka da zuwa. Da sauran matasa, barka da zuwa wannan waje mai albarka. Muna yi wa kowa barka da zuwa.
NNPP, Sabuwar Najeriya.
Sabuwar Najeriya.
Shugaban ƙasa.
Sabuwar Najeriya.
Shugaban ƙasa.
Taron majalisar tarayya.
Allah ya ba Yarima.
Taron majalisar tarayya.
Allah ya ba Yarima.
Taron majalisar
Allah ya ba ADS.
Taron majalisar jiha.
Allah ya ba ADS.
Kano.
Allah ya ba Abba.
Kano.
Allah ya ba Abba.
Da Allah a yi haƙuri a koma gefe. Jama'a, a koma gefe saboda Allah. A koma gefe mu jama'a. A koma gefe jama'a domin a ci gaba da gabatar da taro. Wannan kusa hannu yi wa mutane magana. Da Allah a koma gefe domin a ci gaba da gabatar da taro. Honorable Muktar Yarima, muna yi maka barka da zuwa, muna yi maka addu'ar Allah ya tabbatar da wannan kujera mai albarka. Da Allah a koma gefe. Jama'a, dan Allah a koma gefe. Honorable Dan Hajiya Hotoro. Ciyama mazaɓar ƙauyen Alu da sauran ciyamominmu na ward ɗinmu guda 10, muna muku barka da zuwa.
Na san su.
Kowa ya ɗan je ya samu.